Da ganin shi dai baƙo ne, ko da shike na ga da alama shi ma ɗan hannu ne ko?
Kwarai kuwa, da alamu.
Ƙwarai kuwa, kin san an ce abokin cin mushi ba ɓoye masauka.
Kai ne kake nema na?
Wani abu na zo miki da shi.
Da me ka zo?
Alkhairi na zo da shi.
Ƙarya kake yi. Domin ka yi hannun riga da alkhairi, kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
Amma gaskiya ke ƙwararriya ce.
Ai ba a banza ake kira na.
Kai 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 kai, kai mutane mana. Kai kai kai, yaya haka?
Wannan yarinyar ni zaki rena hankali kira cin din duniya ta, ashe ban sani ba.
Tashi tashi tashi.
Kai shansu.
Tashi tashi, ai dama duk wanda ya ce ba zai yi sharan masallaci ba ai zai yi ta kasuwa. A ka bata haka mana kai kuwa.
Kai duk matan
Ta rena mu hankali.
To a yi haƙuri, ya isa ya isa ya isa ya
Kai duk matan da ka yaudara ba wacce ta faɗa maka haka sai kai zaka faɗa.
Dalla da ka tarfe mun baki dalla can. In baka wallahi zan da kanki in zazzane ki ma wallahi.
Duk wanda ya kasa a kwalta aka haife shi. Banza irin ka.
Amma kai ɗan iska ne, baka da mutunci. A kan me za ka sami yarinya ka ringa dukan ta? Jaka ce? Ko haifar ta kai?
Amma kin san me ta yi mun hatsi?
Za ka saurara. Ta yi maka kawunta ne kai? Uwar me kake tsinana mata a cikin gidan nan? Kuɗin wata 6 ake bin ta a ɗaki, ka biya? Ko ka san cin ta ko ka san shan ta? Ke ma Allah ya ƙara miki. Dama duk masu daduro a haka za ku ƙare. Bayan da ba a yi da ke a cikin gidan nan ba, Alhaji ɗan Jimma ya zo, ki je ki ci arziki, ki ci arziki, ki bar shi a mazaunin shi, kika zauna kina biyo mishi, ga ƙarshen shi nan.
Dama duk wanda ya ƙi sharan masallaci zai zo ya yi ta kasuwa.
Ina fatan ka san ta inda ka shigo cikin gidan nan. Qur'ani na ƙara ganin ka a gidan nan sai na rotse ka. Zo ka fice ka ba mutane guri.
Fita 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 fita.
Banza mai ko kawai.
A kul kul kul, banda zagi a gidan nan. Dan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shure. Samun waje kuturu da rawan gada.
Kenan ke ma. Tau, Momi Zee, gaba ɗayan ku kun riga kun san me muka fito yi. Ya kamata mu shiga mu fita duk inda muka san yana zama, mu je mu neme shi a gurin.
To ani gani nake gara mu yi ta nan ma.
Sannunku. Haba mami. Ki yi haƙuri mana. Ki sani fa yarinyar nan ni ma tuntuni na rabu da ita. Kuma ma ai na hora haka.
Daga baya kenan.
Kai yanzu a hakan ka ɗebo ƙafa ka zo?
Hafsa, tsaya ki ji.
Ina jin ka.
So nake ki bata haƙuri. Domin ni yanzu so nake mu koma kamar yadda muke da ita.
To ni me nawa a cikin wannan sabgar taku? In lallaɓa in bata haƙuri. Lokacin da ka je ka laɓaɓa ka lallaɓa ka je ka lallaɓa ka shawo kanta, ka yi shawara da ni? Ba ka yi shawara da ni ba. Lokacin kuma da ka je ka shuka mata rashin mutunci, wannan shi ma ban sani ba. Tun haka yadda ka lallaɓa ka je ka lallaɓa kai mata rashin mutunci, haka za ka je ka lallaɓa ka lallaɓa ta.
To amma dai kina da iko da ita.
Iko da ita?
Kin ga.
Kai kina kwance? Sannu. Wannan fa. Ya jikin? Ka zauna jiki ciwo na rukurkusan ka. Na je wurin Abdullahi mai kemis. Sai bani wani shi to a jarraba wa'annan kuma. Na gaya masa na shekaran jiya ne. Bai yi ba.
Ni na gaya maka malam, lafiya ta ƙalau.
Ka daina asarar kuɗin da ka siyo min magani. Malam, duk kai ka ja wannan abin, malam. Ko ba tunanin kowa nake ba illa tunanin Hafsa.
Allah sauke. Allah kiyaye. Ke ko ki kwanta ki zauna kina kin shan magani shirin ba ƙaramin cuta ba ne kike jawo kanki. Ita tana can abin ta hankalin ta kwance. Ke kina kin su zuba kuka kina abin da ya ga dama.
A ina ka ganta, malam?
Au, yawo zan ina neman ta.
To na ji ka ce hankalin ta kwance, ta yi kiba, malam.
Duk inda take ce mulmul. Duk inda take. Ko ba kuka take ba, dariya take.
Amma ni ga nan sai ramewa nake, malam.
To ke kika shigo. In ga Allah sha wannan gaba ɗaya. A kai guda gaba ɗaya. Kai na tsotso ne. To ni fa zan tashi. Da ciwo, wallahi da ciwo.
Malam, ƙirji na ne yake ciwo kawai. Kuma tunanin Hafsa ne ba wani ba.
Allah sauƙi. Allah kiyaye. Ni dai zan koma gurin wanda na je wurin sa ban same shi ba. Zan koma na same shi kenan. A ɗan samu ɗan wani abu kuma. Na dalili. Kina kwance kin hana ni zuwa wurin yara. Eh, ɗan karatun da ake yi kin hana ni, kina nan kwance. Duk abu ya taru ya cakuɗe wa gida. Sha magani. Na koma Allah ya sa na same shi. Amma ki san da cewa tuwon dawa nake so yau. To.
Allah ya ta mun wannan yarinya. Malam, baka kyauta mun ba.
Wai ke mai matsala ki ne? Me a cikin ɗakin da kike ɓoyewa ba kya so in shiga in gani?
Dole ne sai ka shiga min ɗaki? Sanda na kama kuɗin, sanda na biya kuɗin ɗaki na ka sani, tare muka haɗa kuɗi da kai muka kama.
To wallahi wallahi in duniyar nan sama da ƙasa ta haɗe sai na shiga ɗakin nan. In ma wani munafurci kika yi a cikin ɗaki ke ɓoyewa, wallahi yau asirin ki sai ya tona, sai na shiga cikin ɗakin.
Shan suka shiga hankalinka.
Kana kiran can guje.
Shan suka fita irin na irfe. Ƴar akuya ce ni, ba ni da mutunci, ƴar tasha ce ni. Wallahi zan san.
To duk tashancin ki ni kika san ga mutu sai. A!
Me haka? Me haka? Wallahi dama na gaya mai. Wallahi sai na lima mai maganar inda ta harka ta ba.
Me yasa kika mai haka? Ke ba kya tsoron ya zo ya miki rashin mutunci ko ya kashe ki?
Ni? Ani na fi ƙarfin ubansa ma ba shi ba wallahi. Daidai nake da shi.
Amma me yasa baki taɓa barin namiji ya shiga ɗakin ki ba?
Tun da nake a cikin gidan nan, a cikin ku akwai wacce ta taɓa ganin ina cikin ɗakin wani ɗa namiji ya shiga?
Taɓa gani ba.
Oh, wai ke kina nufin ɗa namiji bai taɓa sanin ki ƴa mace ba?
Ƙwarai kuwa.
To in dai ko haka ne, to me amfanin zaman ki a gidan nan? Me kike yi?
Ni wallahi Allah yana ganin zuciyata, zaman jihadi nake yi a cikin gidan nan.
Jihadi? Namiji ne ki?
To ai ni ji ne kin ce jihadi.
Kinga Hafsa ɗaya. Naziri ne fa yake miki magana. Naziri ne wanda kika sani shine yake miki magana. Ya zaki juya ki tafi?
To sai aka yi ya. Da Allah malam ka gani fa ba suna na Hafsa ba, suna na Hantsi. Gwara ma ka je ka nemi Hafsa tun wuri kafin lokaci ya ƙure maka.
Bara ki tafi Hafsa. Ki tsaya in yi miki bayani. Kin tafi kin bar baya da ƙura. Hafsa.
Ci duniya. A ci duniya.
Hantsi. Hantsi! Eh, wani ne yake kiranki a waje.
To, shikenan. Wayyo Allah babana. Wayyo Nazir. Kai haƙuri Nazir. Ba da gangan na aikata maka hakan ba. Ba na da wani zaɓi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu Allah kaɗai ya san abin da zuciyar Nazir take saƙa masa a kaina. Ma sai dai ka yi haƙuri Nazir, gaskiya ba zan iya haɗa ido da kai yau ba, sai dai wani lokacin.
Lafiya kuwa Hafsa, na ga tun da safe baki fito ba. Me yake faruwa?
Kawai, haka kawai na tashi na gaiwa haka nake sha'awa.
Da dai wani abu dai a ƙasa.
To ke ina ruwanki? Ha? Ba rayuwata ba ce? Haka na ga damar yi na gaya miki, ko dole ne sai kin san dalili?
To, shikenan ya wuce. Ɗazu ne nake ganin wannan gayan yana ta bibiyar ki, to ki ba shi dama mana. Na ga kuma bai san komai a karatunmu ba. Ya kamata ki fuskanci me yake nufi. To amma fa na ga momi fa tana shishige masa fa sosai.
Me? Da gaske kike yi kin ga Naziru da momi?
Na ga momi tana shishige masa. Tana ta neman ta cusa kanta.
Kin tabbata maganar da kike gaya min gaskiya ne?
Wallahi maganar gaskiya ne, dan ko da zama ni da nan su tare. Dama kin san shi ne?
Naziru da kike gani shi ne mutumin da ya sa ni na baro gida. Da na baro gida a dalilinsa. Kuma shi ne mutumin da nake ganin zan iya komawa gida saboda shi.
To me hana ki kula shi kuma da ya zo yanzu?
Wai ke ina ruwanki ne? Dole wai ke sai kin ji sirrin mutum?
To amma fa ni kin sa ni ado.
Ke ba kwamishinan 'yan sanda ba, ba komai ba ki sa mutum a gaba ki tsatsara mutum da idanu kina ma mutum tambayoyi, ina ruwanki?
Kin nuna kin san shi kuma gaba ɗaya abun ne kin riga da kin dukunkune abun kin tafi da shi. Ina so ki faɗa min me yake tsakaninki da shi.
Shikenan. Tunda kin matsa zan faɗa miki. Amma labarin yana da tsayi.
Shikenan ba wani abu da ya Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Ya Nura, ina yini?
Lafiya lau Hafsa, ya makarantar?
Lafiya ƙalau.
Kaga yarinyar nan duk unguwan nan babu yarinya mai iliminta.
Ani zan faɗa.
Kuma iliminta ma zai iya amfanar da dukkan mutanen unguwan nan.
Ani zan faɗa ma Hafsa.
Kai ya Nura, ni dai gaskiya ba na son tsokana.
Ai ba tsokana ba ce, gaskiya dai na faɗa.
Ai gaskiya faɗa.
Oh, kai ma biya masa za ka yi kenan?
Eh mana, gaskiya ne.
Shikenan ya Nura, ni dai na tafi gida.
To shikenan, a gaida gida, a gaida mala. Yarinyar nan akwai ilimi, ga tarbiyya.
Kai ka san yarinyar nan ba na take kula ban da Nazir.
To ai ni ma tana kula ni ne saboda ni abokin wanta ne. Shine dalilin da yasa ni ma muke.
Ni ka san tsawon ai wanne tsawon lokaci na ɗauka ina so mata magana. Ban samu ba sai wannan ranar.
To kenan kana son ta ka ɓoye kenan ka kasa gaya mata.
Ina son ta mana. Kai sanin kanka ne kan matan unguwar nan ba ta kai ta. Ba ita.
Gaskiya babu. Saboda akwai ilimi kuma ga tarbiyya. To amma me zai hana ba ka je ka gaya mata ba? Ai sai ka sanar da ita. Tunda har kana son ta bai kamata ka ajiye a zuciya.
Ai dole ma. Ai dole ma in je in same ta in faɗa dan gaskiya ba zan iya haƙura ba.
To kar kai ƙasa a gwiwa dai.
A ba zan yi ba, zan je in same ta duk abin.
Dan samun mai iliminta a unguwar nan babu.
Ai ni ban ga ai ban ga ita ba. Kan matan unguwar nan ni ban ga ita ba, amma zan je in same ta duk yadda za a yi za ka ji komai na same ta.
To shikenan ba matsala. Ka daure ka aikata haka.
A zan.
Salamu alaikum.
Amu alaiki salam.
Umma.
Na'am Hafsa.
Na dawo.
Ayo Allah. Kin dawo?
Umma, ina Abba?
Abba. Ya tafi masallaci. Ba ku haɗu da shi a hanya ba?
Ba ta nan na biyo ba.
Oh. Gaskiya na ga kin daɗe.
Ni fa ban gan shi ba, ba haɗu ba.
To tambaya ki na yi? Ina ruwana ne? Bari idan abban ki ya zo, kya gaya masa.
Wallahi in dai kika faɗa masa ni dai Allah ba ruwana.
Au, kan na gaya masa? To shi ke da ba zan faɗa ba to. Allah rufe asiri kai.
Umma. Na gama.
To na ji kin gama. Da kika gama, ai sai ki zuba ki ce ki kai masa ko?
Ta.
Amma tsaya. Baki cika yaji ba ko?
Kaɗan nasa.
Ya aka kika sani ki da ke azumi?
Kin manta ba ke ce kika ce in dinga sa attarugu guda uku ba tunda dai hannuna mai zafi ne?
Je ki kai masa. Amma kin ci ake kika sani ni abin da
Me kika ce Umma?
Ba da ke nake ba.
Au.
Dama ina so ka gaya min wai me yasa kake bari ganin ka yake yi min wahala.
Haba, ai ke ma kin san ba zan taɓa bari wai ki gani yawan wahala ba. Wallahi ba wani abu ne yasa, saboda yanayin aikin wurin mu, kin gane? Alhaji ne baya barin mu mu dan samu sarari.
Shi ne Alhaji ya ce kar ka tsaya da ni?
A'a. Ba wannan magana ne muke ba. Yanda soyayya take tsakanina da ke, gaskiya da gaskiya muke yi, babu wani abin da zai zo ni in rufe miki ko kuma ke ki rufe miki, shi yasa na gaya miki wannan magana.
To kawai ni a gyara.
Wallahi eh. A baki da matsala ai ni
Alƙawari?
to kaya ne, kuma ko ni din ma da ke gani ba a san raina haka da take faruwa ba, babu yanda zan yi ne cikin san mai gida. Da abin da ya ce shi za a yi, ko ba haka ba?
Na yadda. Yanzu kaga tunda mun dawo daga makaranta zan koma gida, wani lokaci za ka zo?
Mu je in taka miki har gidan mana.
A gida?
A sai na kai ki har gida.
Kaffa baba ya gani.
Ba abin da zai faru. Sai alheri.
Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Kai. Allah mun gode maka. Rai yana buƙatar mai kyautata masa. Yana son mai kyautata masa.
Haka ne kan malam.
Yanzu wannan abin alheri da ya kewaya da aka yi shi. Ai wallahi wanda bai samu ba sai daidai ɗaya.
Malam, wani abin ne ya faru?
A kuna ba kai mana. Alhaji Isa.
Eh.
Ai abin alherin da yake yi ba abin da za mu ci ba sai dai mu ci an gode wa Allah.
Malam, Alhaji Isa wani abin ne? Yanzu har yana da wani abin da zai bajinta a ce mun shi wani mai kuɗi ne?
Ke ba abin da ke nufi kenan ba. Yawan kuɗi daban, alheri daban. Ki riƙe wannan a zuciya ne.
To,
Na ɗauko zance yanzu zai ki ɗan hankaɗe man zance.
Allah ya baka haƙuri.
Duk wanda ya alheri a ce yayi mana.
Allah ya saka masa da alheri.
Gida gida. Wannan ya samu, wannan ya samu, wannan ya samu kaɗan, wannan ya samu da yawa. Me haka daɗi?
Gaskiya kan Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Kawai abin da za a ce kenan. Ai ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Allah ya gaskiya kan.
Maƙotaka ana riƙe maƙotaka irin yadda Allah ya ce ai alhamdulillah.
Haka ne.
Yanzu ka wani sharri ma maƙoci shi zai tashi je maka sharri.
Kuma ai nace ba shari yake ba, nace Allah ya saka mishi alheri.
Don Allah na zuwa da Allah ina yare na tukun.
Ta dan fita ne, bata da ba ne dai yanzu, ka san bata je ai da fita ba ai.
Yanzu wani ne yanzu. Ko zama na nan har yanzu a ce yanzu nake ba tun da nake a nan ba.
Tana hanyar dawowa dai, tunda ni dai na kirawo ta tace min ga ta nan dawowa. Yanzu nan fa ta fita fa malam. Yanzu nan.
Me ta je yi? Ta fita ta je ina?
Ba wani ko ta tafi ba fa. Gurin abin nan ta tafi je ta kai kuɗin dashi saboda Allah malayin sai na gaya maka.
Yanzu cikin kwanakin nan bakwai har an samu na dashi a ciki.
Umma, unguwa za ki je ne?
Na? Unguwa sa na Hafsa. Wani tsaya in tambaye ki, ko kwana biyu ne me yake damun ki ne haka?
Ba komai wallahi, kawai Umma jikina ne nake ji duk babu daɗi.
Jikin ki jin ki shiri ba daɗi? Ga shara tun ɗazu kina yi. Ba ki gama ba. Kalli tilin wanke-wanke a can gurin saboda Allah Hafsa. Ba ki gama ba. Amma jikinki ba daɗi. Ba za ki iya buɗe baki ni ki sanar da ni ba ki gaya min saboda Allah sai dai ki shiru.
Umma, wai ina za ki je?
Asibiti za ni, zan je in duba magajiya ne.
La Allah sarki. Dan Allah ko idan kin je ki ce ina mata ya jiki.
To shikenan, in Allah ya yarda za ta je. To ke ba za ki ba?
Ke ma dai kin san Abba ba bari na zai in je ba, sai dai in ta dawo gida zan je in mata sani.
Shikenan, Allah da da ita lafiya. Ubangiji Allah ya sawwaƙe. Amma dai ya kamata ki samu malam ki gaya masa cewar ƙawarki babar ta bata da lafiya. Za ki je ki duba ta a asibiti, idan ya ga dama zai baki ki je, idan bai ga dama ba kuma shi kenan, ko ba haka ba?
Zan faɗa masa.
Dan Allah dan Annabi, abin da nake so da ki, ki yi ƙoƙari ki kammala sharan nan, ki je ki wanke wanken nan, kin ji ko?
Kafin ki dawo ai na gama.
To shike, Allah ya miki albarka, sai na dawo.
Baba, ina kwana.
Lafiya ƙalau. Hamza, Ina gajiya.
Na. Lafiya ne.
Ina za ki ne?
Umma ce ta aike ni.
To Allah, Hamza, na son gaya miki. In maki gargaɗi na kamata ya shiga kunnen ki. Ke ga da ke da uwanki? Ku kenan Ubangiji Allah ya bani. Don Allah, don Annabi, ku zama zakaran gwajin dafi. Saboda wannan gida da ke gani, tun babana duk wani wanda ya aka yana iya kauce hanya kai ko musulunci za a yi nan ake aikowa ake yi a yi kuma ta ƙare a zauna lahiya. Na zo na hau bakin gwargwado sani Allah hore mana. To kada ya zama cewa kuma sam a samu wani gurɓatacce a gidan nan. Don Allah, don Annabi, ki zauna lahiya. Daga ke ko haɗin uwanki ya zama nan an gan ku an ga gidan, ba ku je kuma ku shiga shashashai ta faɗar ba. Saboda haka ina jan kunninki, ko da ƙawaye ne na banza za su ja ki, kar ki shige su.
Insha Allah Abba, ta addu'a da aka saba mana.
Duban da abinki ko da addu'a, ai sai ke ma ki sa a zuciyarki, a ranki ba kya son ki abu sai addu'a ta, amma ke ki ce a zuciyarki riƙe kina so kuma ana tattabga addu'a, ai ba zai yiwu ba. Wannan ne na ce a miƙo min, na ce a bani fulo.
Waziri, mu tafi ko? Gaggawan me kake yi? Ka jira mana mu kira shi a waya mu masa bayani, ko ba haka ba? Shine ai.
Kaga wacce ba Hafsa ba ce?
Ita ce mana. Kaga.
Wayar kuma fa?
A'a. Idan ya ɗauka sai ka masa bayani, ina zuwa. Ya ake?
Lafiya, dama na san yanzu zaka zo ata.
Wa ya gaya miki?
Zuciyata ce ta gaya min.
Zuciya ce ta gaya miki haka?
Kana mamaki ko? Zuciyata ta riga ta haɗe da taka, saboda haka tana gaya min.
Haka ne. To amma abin da nake so da ke Hafsa shine, kin ga yanzu zuwa na da kike nema na, kin ga yanzu zuwa da kike nema na ɗin nan, yanzu nan mutane ana gani kin zo inda yake za a fara kuci-kucin magana. Kin gane, kin san yanzu ba fa dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. Saboda haka yanzu abin da nake so da ke shine zan fita unguwani da Umar. Yanzu ki koma gida, idan kika koma gida in na je na gama abin da nake zan dawo zan same ki a gida.
Ka yi alƙawari da gaske za ka zo?
Ni bana riga na gaya miki tsakanina da ki babu ƙarya. Babu ƙarya. Eh.
Ta, sai ka zo.
To, ki je ki tafi. Sai na kulle ki sannan zan je a tafi. Ga Umar can yana jira na. Yawa.
Allah! Wai Allah, Umma ki taya ni murna Allah.
Menene haka? Me haka?
Haba Umma, a cikin mutum 66 kwata-kwata mutum 10 ne suka haye kuma ina ciki.
Allah?
Wallahi Allah, dole ne ai in yi murna Umma.
Kai ba na ji daɗi.
Yanzu kin gani Abba yana dawa kawai sai ki faɗa masa ko?
Akwai matsala ne a maganar da na faɗa?
Ba akwai matsala ba ne. Abin da yake cikin zuciyarki shi yake cikin zuciyata.